Ce da ake ta yi cewa kai ka marawa Wike baya a jihar Kano ya ci zaɓe. Shin me zaka ce game da wannan?
To, na farko dai ni bana jam'iyyar PDP, ni ba ɗan PDP ba ne, ni ɗan NNPP ne, kuma NNPP nake wa kamfen. Kuma wannan magana ba gaskiya ba ne. Kuma duk wani mai hankali mai daraja, ba wani wanda zai je karɓar wa wani mutum kuɗi a siyasa domin harkar yarfe, domin ɓatanci. Yanzu ma ba a karɓa ba, kin ji abin da suke faɗa. Amma mun rubuta wa gidan wannan jarida takarda cewar su janye wannan magana, in ba haka ba mu je mu kai musu ƙara, domin ba a yi ba ko ba yadda za a yi wani cewa zai kawo mun wani kuɗin delegate. Duk da cewa ina murna cewar kuɗin delegate aka bani a sharrin nasu, ba cewa aka yi an bani cin hanci ko an bani Rabi'u Kwankwaso Wike ko wani ɗan takara ya kawo mun kuɗi ba. Saboda haka wannan abu ne wanda yake dama za mu yi ta shigarsa a harkar siyasa. Kusan yanzu farawa aka yi, kuma mu a shirye muke, mun daɗe muna yi a ciki, mun san sharri ba alheri ba ne ga wanda yake yinsa musamman. Kuma abu ne na gaskiya in ka yi shi ko da ma ba a faɗa ba, ya kamata in ka je gida ka yi tunani, ka samu rashin jin daɗi a zuciyarka don ka daina. Saboda haka wannan yarfa ne irin na siyasa, kuma in Allah da wannan yarfan da wa'anda suka faɗa da wa'anda suka sa suka faɗa kansu zai koma.